Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, ga mu a nan Barrage de Kandadji, wanda shine aiki mafi daɗewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma bugu da ƙari shine aiki mafi girma a cikin wannan ƙasa tamu. To muna nan ne a dalilin zakkuwar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, da za ya zo da idon shi ya gani inda aka ini da inda aka kwana game da wannan barrage na Kandaji. Kamar yadda muka gwada muku, kuna gani aiki ga yanan ana yin shi inda za a samar da wutar lantarki. To inda kuke ganin wanga ruwa, shi ma aiki ne aka yi kamar yadda aka yi wannan wanga da kuke gani dan karin yana kwasan lakar. Shekara 2 aka yi ana gudanar da wannan aiki, kankare ne aka yi, aka saba siminti da waya zunzurutu har na tsawon metar 8. Sa'an nan aka saki ruwan. Sa'an nan wanga kuma da kuke gani yanzu, shi ma hakan ga za a yi shekara 2 za a yi ana wannan aiki. Kuna ganin ga siminti nan ana sawa don karo yana da ƙasa, ana yin kankare da siminti. To shi ma shekara 2n da za a yi, bambamci guda ne ke da kwai tsakanin shi da wanga da kuke gani inda aka saki ruwa. Shi nan ne za a yin ɗaki na musamman wanda yake kamar sauran bene ne za a yi, nan ne za a yin cibiyar ta samar da wutar lantarki tantagaryarta, nan ne za a sa na'urori da komi da komi. Sa'annan a sako ruwa, in ruwa suka zo zu sai wuta ta zo. Kuma wutar da za a zauwa za ta ƙara ƙarfin wutar lantarkin da muke da ita wajen shiga 600 da za a sawa a cikin, wato daga nan Kandaji zuwa birnin Yamai. To shine wannan aikin shugaban ƙasar ya zo domin a ƙaddamar da shi, a sha a kafa fotuna ko kuma mu ce gimshiƙai na jan wannan wuta idan an ƙare. Kuma wannan aiki za a ɗauka tsawon watanni 30 ana gudanar da shi. Don haka kenan babban alkawari ne ake nan ana cika ƙarƙashin gwamnatin jamhuriya ta bakwai. Tun a wancan lokaci na tsohon shugaban ƙasa da aka ƙaddamar da aikin, abin bai tsaya ba. Sa'annan kuma yanzu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya zo, muka yi daman abin nan da muke ce ma consolidé avant, sai aka ci gaba da ayyuka. Yanzu an kai kashi 25 na ayyukan da ake gudanarwa. Shine abin da muke son mu gwada muku ku gani. Kuma alhamdulillahi sai mu ce Allah ba mu sa'a da rabo kuma ya taimaka mana ya kuma gwada mana wannan aiki an ƙare shi. Kuma aiki ne wanda ta dalilin shi za a samar da ayyukan yi iri daban-daban, harkar noma ne, harkar kiwo ne, harkar kasuwanci ne. Da an ce ruwa to an ce alheri, an ce komi. Allah ba mu sa'a kuma.